Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna shaida ma 'yan uwa cewa mun zo muku da takaitaccen tarihin marigayi Dr. Shehu Idris, Sarkin Zazzau. Tarihi ya nuna cewa Alhaji Dr. Shehu Idris shine sarki na 18 a jerin sarakunan Fulani a ƙasar Zazzau. Shehu Idris ya yi rayuwa tun daga 1936 zuwa 2020. Ya kasance shine sarkin Zazzau na 18 a jerin sarakuna wanda suka tafiyar da ragamar mulki a ƙasar Zazzau. Tarihi ya nuna cewa Alhaji Dr. Shehu Idris an haife shi ne 20 ga watan Fabrairu 1936. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwar mai martaba a Kaduna a asibitin da ake kira da suna 44 Military Hospital bayan 'yar wata gajeruwar rashin lafiya da ya yi. Tarihi ya nuna cewa Alhaji Dr. Shehu Idris shine mafi daɗewa a kan karagar mulki na masarautar Zazzau a jerin sarakunan Fulani, wanda ya kai ga shekaru 45 a karagarsa. A 8 ga watan Fabrairu ne shekarar 1975, biyo bayan rasuwan sarkin Zazzau na 17 Muhammadu Aminu, a lokacin mai martaba yana da shekaru 39 a rayuwarsa. Mahaifin mai martaba sarkin Zazzau Shehu shine Malam Idrisu, mahaifiyarsa kuma ita ce Aminatu. Tarihi ya nuna cewa an haifi mahaifin Shehu wato Idrisu a gidan Malam Idrisu Auta, wanda aka fi sani da Auta Sambo, tare da matarsa Aminatu. Mahaifin Idrisu Auta shine sarkin Zazzau Muhammadu Sambo, wanda ya mulki daga 1879 zuwa 1888. Mahaifin Sambo shine sarkin Zazzau Abdulkarimu, wanda ya mulki a wajen 1834 zuwa 1846. Yan uwa, ku biyo mu domin ci gaban wannan tarihi na marigayi sarkin Zazzau wato Dr. Shehu Idris. Allah ya ji kansa, Allah shi gafarta masa.